Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Busa a mutu kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da likitocin suka shafe sa'a 2 suna aiki akan su Faiza. Bisa na cewa har aka gama ɗinkin raunukan da ke bikin ta farfaɗo ba. Sannan ne hankalin Sarki Wure sai ɗugunzuma fiye da koyaushe. Ya kama kuka domin a zaton Sulaiza ta mutu ba za ta tashi ba. Bayan an gama ɗinkin raunukan jikin Sulaiza, an shafa mata magani. Kuma an ɗaura mata ruwan maganin a bakinta. Da kamar tsirar rabin sa'a sai ta farfaɗo daga dogon suwan da ta yi. Tana mai kiran sunan abbanta da ummanta. Cikin tsananin farin ciki Sarki Wure sai sumbaci goshinka a lokacin da hawaye ke zuba bisa kumatunsa. Ya ce, "Gaishe ki uwarsa da kwai, daga yau kin zama sarkin yaƙin ƙasata." Yayin da Sulaiza ta ji wannan batu sai ta kamu da tsananin farin ciki ta ce, "Godiya gare ka ma adadi ya kai abbana. Na labarin ummina?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Wure sai ya murmushi ya ce, "Ai har yanzu ban jin da ke zuba mata a cikin abincinta ta ci bai suke ta ba. Tana nan tana ta share bacci." Cikin tsananin mamaki Sulaiza ta dubi sarki ta ce, "Yaya aka yi ka san wannan al'amari?" Wuraisu ya ce, "Kada ki zargi ɗaya daga cikin kuyangin mahaifiyarki, domin ni da kaina ne na gano wannan shiri naki. Lokacin da na tura a kira mana mahaifiyarki, aka gaya mana cewa bacci take yi. Tun da na auri mahaifiyarki ba ta taɓa fashin zuwa turakata ba ko sau ɗaya, sai a jiya. Bisa wannan dalili ne na tashi da kaina na tafi turakar tata. Ai ko ina zuwa na iske ta kwance tana yin bacci mai nauyi, irin wanda ban taɓa ganin tana da shi ba. Wanda na shinshina kwabinta sai na ji warin banji. Na yi shiru ina tunani, sai kawai na yi murmushi domin na gano cewa aikin ki ne. Kuma kin yi haka ne don kin san cewa ba za ta bar ki tafi kogin Sabris ba." Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta ji wannan jawabi na mahaifinta, sai ta yi dariya ta ce, "Tabbas babu wanda ya karanci halaye na sama da kai. Tabbas ko gyaran murya ne ka san manufata." Da jin haka sai Sarki Wure sai ya murmushi ya ce, "Kun gaskiya yake 'yata." Sai da Gimbiya Sulaiza ta kwana 40 tana jinyar raunukan da ke jikinta sannan ta warke sumul. A ranar da ta warke ne aka kirawo ta zuwa fada, inda ta ga kan wannan muguwar halitta ta kogin Saljis rataye a jikin gunkinta kusa da kan hatsabibiyar macijiya. Nan take aka yi wa Sulaiza sarautar sarkin yaƙin birnin Lero. Kuma sai da aka kwana 14 ana shagalin bikin naɗin sarauta, ya zama na cewa ko ina a ƙasar, birni da ƙauye, mutane na cikin shagali da farin ciki irin wanda ba a taɓa yin kamar sa ba. A ranar da za a yi taron gaba ɗayan sarakunan da ke nahiyar ne, birnin Lerub ya batse da manyan baƙi. Kowane sarki idan ya zo sai a tarbe shi cikin girmamawa a kai shi masaukinsa. Amma da Sarki Imsar ya iso sai aka wuce da shi kai tsaye zuwa fadar sarki. Domin dama Sarki Wuraisu ya bayar da umarnin haka. Sarki Wuraisu na zaune bisa karagar mulki. Sabiran na damarsa, a ragonsa ko sarkin yaƙi ce jaruma Sileza. Ga fadawa da sauran mutanen gari sun kewaye su ana ta tafiyar da harkokin mulki. A cikin wannan hali ne Sarki Imsar ya shigo cikin fadar riƙe da hannayen 'ya'yansa biyu, Gimbiya Lishira da Yarima Usulali. Wadda Sabira ta yaba da Gimbiya Lishira, sai ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya, domin a zaton da matar Sarki Murais ce ta dawo. Shi kuwa Sarki Murais bai san sa'ad da ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ba, domin shi ma zata ya yi Husnaila ce ta jajin kirzifa ta dawo. Gaba ɗayan jama'ar da ke fada kuwa sai kowa ya cika da tsananin mamaki. Sileza sai kaɗai bata ankara da abin da ke faruwa ba. Wai ita ce ta farga da halin da mahaifiyarta ta shiga. Da haka sai ta ruga zuwa kanta ta shiga yi mata fifita har sai da ta farfaɗo, sannan ta tashe ta sai ta mai da ita kan kujerarta. Tana mai mamakin abin da ya sa Sabira ta suma. Tabbas Sileza ta ga a lokacin da Sabira ta ƙura Lishira idanu, kuma ta san da cewa dalilin ganinta ne ta suma. Da haka sai ta ayyana a ranta cewa lallai sai ta tambaye ta dalilin wannan suma nata. Duk Yarima Silali tun da suka shigo fada ya yi arba da Gimbiya Sileza, sai zinan take ya kawo da tsananin santa. Da haka sai ya ƙura mata idanu ko duk ta baya yi. Sa'ad da Sileza ta lura da irin kallon da Yarima Silali ke yi mata, sai ta taka masa halala. Ai kuwa ba shiri ya kawar da kai da barin kallonta. Amma duk da haka bai daina sata kallonta ba. Sarki Wuraisu ya tafi zuwa Sarki Imsar, suka rungume juna cikin tsananin farin ciki, tamkar babu tunanin komai a cikin zukatansu. Sarki Wuraisu ya janye jikinsa daga cikin na Imsar suka fuskanci juna ya ce, "Mun daɗe ba mu haɗu ba ya kai abokina." Lisa da ya murmushi ya ce, "Zancen ka dutse ne. Lallai akwai buƙatar mu zauna mai dogon hira domin ga dukkan alamu akwai labarai a bakin kowane lambu." Wadda jin haka sai Sarki Wuraisu ya bushe da dariya ya ce, "Tabbas haka maganar ka take." Nan take Sarki Imsar ya gabatar da Yarima Usman da Gimbiya Lishira a matsayin 'ya'yansa ga Sarki Wuraisu. Shi ma Wuraisun sai ya gabatar da Gimbiya Sileza matsayin 'yarsa. Ina cikin gabatar da Gimbiya Sileza ne Sarki Imsar ya tare numfashinsa ya ce, "Ai ba sai ka yi cikakken bayani ba akan Sileza, domin babu inda labarin ta bai kai ba a cikin wannan nahiya ta. Ina da labarin cewa ita ce ta kashe hatsabibiyar macijiya da muguwar halitta ta cikin kogin Salvis, waɗanda suka addabi birnin Lerub sama da shekaru 40 baya da suka gabata. Ya kai abokina, kai sani cewa ka yi matuƙar sa'a da ka samu wannan basarake ya, domin in ban da ita da rayuwarka na cikin mugun haɗari." Sarki Wuraisu ya haɗe rai ya ce, Baba wannan zancen da yanzu sai mun kaɗaita. Nan take sarki ya dubi Gimbiya Sileza ya ce, ta tafi da Gimbiya Lishira zuwa turakarta. Lokacin da Gimbiya Sileza ta kama hannun Lishira ta ja ta suka shige zuwa cikin gidan sarautar. A lokacin da Gimbiya jama'a suka bi Lishira da kallo cikin timota bisa ganin tsananin kyawunta wanda ya ninka na Gimbiya Sileza. Shi ko Yarima Asinali sai aka tafi da shi zuwa nasa masaukin daban. Sarki Wuraisu ya ja Sarki Imsar zuwa cikin ɗakin cin abinci. Suka zauna, aka kawo wasu abinci da abin sha iri-iri suka yi hani'a. Bayan sun nutse, sai Sarki Wuraisu ya gyaran murya ya dubi Imsar cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Ba ni labarin kwalbar sihiri, shin ka samu nasarar ciro wannan gashi da ke cikinta?" Sa'ad da Sarki Imsar ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariya, sannan ya haɗe rai ya dafa kafaɗar Sarki Wuraisu ya ce, "Kwantar da hankalinka ya kai abokina, ai na sani cewa ba zan taɓa iya ciro wannan gashin sihiri ba daga cikin wannan kwalba ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa duk duniya babu wanda zai iya wannan aiki face mutum biyu. Daga ɗan da Husainaila ta haifa a dajin Kirzifa, sai kuma ‘'yarka Gimbiya Sileza. Ina mai ja maka kunne akan kada ka kuskura ka ce za ka sanar da Gimbiya Sileza batun wannan sihirin ƙaki yanzu, domin kana sanar da ita za ta iya bincike a kansa ta gano yadda aka yi ka zamo sarkin garin nan. Idan ko ta gano hakan sai ta tsane ka kuma ta guje ka har abada. Ba za ta taɓa taimaka maka ba da ka mallaki wannan sihirin tsafi ba da za ka cika babban burinka na duniya. Ka sani cewa a halin yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu ci gaba da jira har zuwa sa'ad da ɗan Husnaila zai fito daga cikin dajin Kirzifa bayan ya gama busa ƙahon busa a mutu sau adadin dabbobin dajin, a sannan ne za mu iya samun nasara a kansa." Sa'ad da Sarki Imsar ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Sarki Wuraisu ya ɗau zama fiye da koyaushe. Ya dubi Sarki Imsar a fusace ya ce, "Ta yaya za mu samu nasara akan wannan yaro alhalin an ce zai fito cikin gagarumar jarumtaka?" Sarki Imsar ya yi murmushi ya ce, "Bincike na ya gano cewa idan har na samu ɗigon jinin ɗan Husnaila, zan yi amfani da shi wajen ciro wannan gashin sirri daga cikin kwalbar. ‘Yarka Gimbiya Sileza za ta iya tare ɗan uwanka, za ta iya tare ɗan Husnaila ta yaƙi da shi har ta sami nasarar yi masa rauni, ku sami ɗigon jininsa. Lallai dukkan burin mai ji akan ta yi." Wajen wannan batu sai Sarki Wuraisu ya shiru yana tunani. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Imsar cikin tsananin damuwa ya ce, "Yanzu kuma ta yaya ‘'ya'yanmu za su tsira daga sharrin ƙahon busa a mutu wanda har yanzu ba a gama busa shi ba? Kuma ina da labarin cewa a halin yanzu tuni ‘'ya'yan sarakai uku sun mutu. Na ji an ce masu ɗan Sarki Zirir ya mutu, har ma shi Sarki Zirir ɗin ya fusata ya ɗebi dakaru 70,000 sun tafi dajin Kirzifa. Waɗanda suka tafi har yau ba su dawo ba." Wadda wannan batu sai Sarki Imsar ya murmushi ya ce, "Tabbas duk abin da ka faɗi gaskiya ne. Ina mai tabbatar maka da cewa Sarki Zirir da duk dakarunsa sun mutu a cikin dajin Kirzifa, ɗayansu bai tsira ba da rayuwarsa. Kuma ba wani ne ya kashe su ba face 'yar uwarka Husnaila da ɗanta wanda ta raɗa wa suna Muraisu. Ka sani cewa Muraisu yaro mai ƙahon busa a mutu, kamannin su iri ɗaya ne sak da ɗan uwanka marigayi Sarki Muraisu, tamkar an tsaga kara. Ni ma gashi na haifi ‘ya mai tsananin kama da ‘yar uwarta Husnaila. Kuma ina tabbatar maka da cewa ya tsani wannan ‘ya tawa kamar yadda ‘yar uwata Husnaila ta tsane ni. In ba dan ɗana Yarima Husnaila take mutuwar so ba, shi ma kuma yana mutuwar son ‘yar uwarsa tasa, da tuni na hallaka Gimbiya Lishera." Sa'ad da Sarki Imsar ya zo don a bayaninsa, sai Wuraisu ya ji hankalinsa ya ƙara ɗugunzuma ainun, kuma nan take ya ji tsohuwar soyayyarsa a kan Husnaila ta motsa. Banda ganin ta babu abin da yake son yi, tunda da ya ji cewa har yanzu tana nan a raye a doron ƙasa. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ƙara cewa uffam ba. Daga can sai Sarki Wuraisu ya dubi Imsar ya ce, "To yanzu menene amfanin taron da za mu yi da sauran sarakunan ƙasashe na wannan nahiya akan yadda za a magance wannan annobar mutuwa ta 'ya'yanmu?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Imsar ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ai masu iya magana sun ce idan jifa ya tsallake kanka, to ya faɗa kan kowa, tunda mun tabbatar da cewa wannan masifa ba za ta iso kanmu ba, ai mu babu ruwanmu. Kawai idan an zauna wannan taro ana tattaunawa, mu ma mu nuna matuƙar damuwarmu kuma bayar da haɗin kai bisa duk irin gudunmawar da za a buƙata daga gare mu don ƙoƙarin kawar da annobar." Wanda Sarki Wuraisu ya ji wannan batu sai hankalinsa ya kwanta ya kamu da tsananin farin ciki. Ya san sa'ad da ya rungume Imsar ba yana mai ƙyalƙyale dariya. Shi ma Sarki Imsar sai ya ƙanƙame shi yana dariya. Amma a can ƙarƙashin zuciyar Sarki Wuraisu bai aminta da Sarki Imsar ba. Tunanin da yake yi shine, ya za a iya mallaki wannan gashin sirri domin ya cika babban burinsa na duniya. Lallai idan ya mallaki sirrin sai ya auri Husnaila ya ɗauko daga cikin dajin ya dawo da ita birnin Lairop. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Wuraisu da Sarki Imsar a ranar da gaba ɗayan sarakunan nahiyar suka taru a birnin na Lairop domin a tattauna akan yadda za a yi magance matsalar yaro an busa a mutu. Kashe gari ko da hantsi gaba ɗayan sarakunan nahiyar suka haɗu a cikin babban ɗakin taro na gidan sarautar birnin Lairop.
Bayan kowa ya hallara, sai Sarki Wuraisu ya miƙe tsaye ya yi jawabin barka da zuwa ga dukkan sarakuna. Sannan ya ce, Ya ku ‘yan uwana sarakai, kowa a cikin mu nan ya san annobar da ta ɓarko a wannan nahiya ta ta wata ya ayawi. A halin yanzu ‘ya'yan sarakai uku sun mutu. A dalilin haka ma Sarki Zaidu da dakarun su 70,000 sun hallaka a dajin Kirzifa. Yanzu a cikin wane ne zai ba mu shawarar da za ta fishe mu kawo ƙarshen wannan yaro mai ƙahon busa a mutu? Domin a yanzu ma idan lokacin busa ƙahon busa a mutu sai ya busa shi. Kuma lallai ɗan ɗaya daga cikinmu sai ya mutu. Sa'ad da Sarki Wuraisu ya zo nan a jawabinsa, sai ɗakin taron ya yi tsit, aka rasa wanda zai ce ƙala. Wannan lokaci sarakuna biyu waɗanda ‘ya'yansu suka mutu sun sunkuyi da kawunansu ƙasa suna zubar da hawaye. Wani sarki da ake kira Jamal ibn Isar, wanda ke mulkin birnin Hubbar, sai ya miƙe tsaye ya gyaran murya sannan ya ce, Ya ku ‘yan uwana sarakai, kun sani cewa fiye da shekaru 40 baya, dajin Kirsifa baya shigowa, domin duk mahalukin da ya shige shi baya fitowa a raye. Masu iya magana sun ce, mai laya ya kiyaye mai zamani. Ni a tawa shawarar zai fi kyau mu taru gaba ɗayan mu duka sarakan nan, tare da dukkan bokayenmu da kuma dakaru 70,000 70,000 daga kowane sarki mu durfafi dajin Kirsifa. Lallai ba za mu fito ba har sai mun tabbatar da cewa mun kashe dukkanin abin da ke da rai a cikin dajin. Sannan mu ƙone komai na dajin har sai ya zama toka. Lokacin da Sarki Jamal ya zo ƙarshe a bayaninsa bisa shawarar da za a bi domin a ga ƙarshen jarumi mai ƙahon busa a mutu, sai gaba ɗayan sarakunan da ke cikin ɗakin taron suka yi tsubu suka kama kallon junansu. Duk wanda ka kalla sai ya ga alamun tsoro a cikin fuskarsa. Tsawon 'yan daƙiƙu ba a samu wanda ya ƙara cewa komai ba. Ƙarshen sai Sarki Imras ya gyaran murya ya ce, Ya ku ‘yan uwana sarakai, ku sani cewa na yi iyakar bincike na a cikin hallar tsafi domin na gano hanyar da za mu iya magance wannan matsalar. Mafitar da na samu tana da tsananin wuya, kuma na jarraba ta amma abu ya faskara. Ina so ku sani cewa shi ilimin tsafi kogi ne mai tsananin zurfi da ba shi da ƙarshe, saboda haka ga wata sabuwar shawara da zan bamu. Wannan shawara ita ce, mu tara gaba ɗayan bokayenmu su duƙufa cikin bincike a tare tsawon kwana 7, ma'ana su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen aikin bincike. Idan aka yi hakan tabbas za a gano wata hanya ta biyu wacce za ta fiye mana sauƙi. Ko da Sarki Imsar ya zo nan a zancensa, sai fiye da rabin sarakai da ke cikin fadar suka kamu da matuƙar farin ciki. Sauran kuwa sai hankalinsu ya ƙara ɗugunzuma fiye da koyaushe, musamman ma Sarki Wuraisu, wanda tun da aka fara magana bai ce uffam ba, amma ya sunkuyi da kansa ƙasa yana tunani. Nan take ɗakin ya sake hargitsewa da hayaniya gami da musu da kace nace tsakanin ɓangaren da suka gamsu da shawarar da Sarki Imsar ya bayar da waɗanda ba su gamsu ba. Ana cikin wannan hayaniya ne kawai aka ga wani baƙon boka ya shigo cikin fadar. Shi dai wannan boka ya shiga ne irin ta mutanen ƙasar Hindu, kuma kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa jinin Hindu ne. Ya kasance tsoho tukuf mai shekaru sosai don aƙalla za su haura 100, kuma gaba ɗayan gashin da ke jikinsa fari sol ne. Gemunsa dogo ne ya zuba har ƙasan cibiyarsa. Gashin bakinsa kuma murtuƙeƙe ne ya cika fuskarsa. Launin kayan jikin nasa koraye ne, kuma yana dogara wata koriyar sanda. Ko da sarakunan suka yi arba da wannan baƙon boka sai kowa ya cika da tsananin mamaki. Da suka ga wani irin farin haske da ke tashi a jikinsa, musamman bokan, tamkar bai kasance mutum ba. Da shigowar bokan cikin ɗakin taron sai komai na ɗakin ya sauya launi ya koma kore, kuma ɗakin ya haskake gaba ɗaya yadda ko allura ce ta faɗi sai an ganta. Hatta iskar da ke kaɗawa a cikin ɗakin wacce ke shigowa ta cikin tagogi da ƙofofi sai da ta sauya yanayi. Ya zama da cewa gaba ɗayan ɗakin ya ɗauki wani irin sanyi madaidaici mai danƙare da daɗi. Take kowa ya firgita da ganin wannan boka, hatta Sarki Imsar kuwa, wanda yake ganin ya kai wani babban matsayi a harkar bokanci. Don tsananin girmamawa dukkanin sarakunan suka miƙe tsaye don girmamawa, kuma suka dare aka samar masa da hanya ya wuce ta tsakiyar su. Tun kafin ya ƙaraso inda karagar mulkin take, sai Wuraisu ya miƙe tsaye daga kan karagar sai ya koma gefe ɗaya yana mai yi wa bokan nuni da ya zauna a kan karagar tasa. Ko da ganin haka sai baƙon bokan ya dubi Sarki Wuraisu ya murmushi ya ce, Ya kai mai birnin Lerab, ai babu mai zama akan wannan karaga ta face wanda ke da gadonta. Na gode bisa wannan girmamawa da ka ban. Ko da gama faɗin hakan sai bokan ya koma gefe ɗaya kusa da Sarki Wuraisu ya tsaya, sannan ya fuskanci gaba ɗayan sarakunan da ke cikin ɗakin ya ce, Ya ku sarakunan wannan nahiya, ku sani cewa ni sunana Boka Birshina bin Urat. A halin yanzu duk faɗin duniya babu wani boka mai yawan shekaruna da yawan sirrikan tsafina. Kuma ina zaune ne a cikin wani kogo da ke can bayan birnin Hindu wanda ake kira Kogon Harema. Shekara ta 163 a cikin wannan kogo, kuma a cikinsa uwata ta haife ni. Ina faɗowa duniya mahaifiyar tawa ta mutu. Aljanu ne suka rene ni har na girma. Tsawon shekaru 160 ɗin nan ban taɓa fitowa ba daga cikin kogon Harima. Sai yau kuma idanuna kawai na rufe. Ina buɗewa na tsinci kaina a gaban wannan ɗaki da kuke wannan taro.
Ku sani cewa duk halin da kuke ciki bisa fargabar mutuwar 'ya'yanku duk na sani, kuma idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, wannan masifa sai ta yaɗu ko ina a cikin faɗin duniya. Sanadin da zai sanya gaba ɗaya 'ya'yan sarakunan duniya za su rasa rayuwarsu. Ni kaina asali na ɗan sarki ne, don haka wannan masifa sai ta shafe ni. Yanzu haka na zo mana da mafita ne guda ɗaya wacce ita ce kaɗai hanyar da za mu bi mu tsirar da duniya daga cikin wannan mummunan tashin hankali. Ko da Boka Krishna ya zo nan a jawabinsa, sai gaba ɗayan sarakunan suka kamu da tsananin farin ciki, kuma kowa ya nutsu aka yi tsamkar mutuwa ta gifta. Aka zuba Boka Krishna idanu domin a ji bayanin da zai yi akan wannan mafita da ya zo da ita. Musamman Sarki Muras da Sarki Wures. Boka Krishna ya gyaran murya. Sannan ya ce, ya ku waɗannan sarakai, ku yi sani cewa a halin yanzu duk duniya babu wani mahaluki da zai yi mana maganin wannan masifa face wani jarumi guda ɗaya wanda ya kasance ma abocin addinin Musulunci. Ana kiransa da suna Imran bin Uzair. Jarumi Imran ya kasance kyakkyawan saurayi kuma mai matuƙar jarumtaka ta gaban kuɗinsu. Kuma yana da launin fata na wankan tarwaɗa, ma'ana shi ba fari ba ne kuma ba baƙi ba ne. Kuma yana da tsawo daidai misali game da kaurin jiki. Mutum ne shi wanda baya zama a waje ɗaya, kuma rayuwarsa gaba ɗaya a cikin daji take tafiya. Fiye da shekaru 12 da suka shuɗe. Bai taɓa cin nama ba ko wani abinci daban wanda bai kasance ɗan itaciya ba ko ganye. Kullum dare da rana a cikin farauta yake game da bautar ubangijinsa. Baya farauto ƙananan dabbobin daji sai manya, kuma a shekara sau uku kacal yake shiga cikin gari. Daga lokacin zafi sai lokacin sanyi, sai kuma lokacin damina. Bai damu da komai na jin daɗin duniya ba. Baya sa sutura mai kyau, baya cin abinci mai daɗi, kuma baya kwanciya akan shimfiɗa mai taushi. Babu abin da ya tsana sama da zalunci, sannan kuma baya taimakon mutum face ya jarraba shi, ya tabbatar da cewa yana da abubuwa uku. Abu na farko shine dole ne ya tabbatar masa da cewa mutum yana da gaskiya, amana da jin kai. Babban matsalar mu a nan ita ce ba mu san inda jarumin Imran yake ba a halin yanzu, bare mu je mu riske shi tunda ya kasance matafiyi wanda baya zama a waje ɗaya. Na yi iya bincike na na kasa gano inda yake. Saboda shi tsafi baya tasiri a kansa. Shi ne kaɗai wanda zai iya shiga cikin dajin Kirisfa ya kamo Muraisu kuma ya fito a raye. Sa'ad da Boka Krishna ya zo daidai nan a zancensa, sai hankalin kowa ya ɗugunzuma, aka shiru ana tunani da zulumi. Daga can sai Sarki Buresa ya ɗago kai ya dubi Boka Krishna. Cikin tsananin mamaki ya ce, yanzu ta yaya kake zaton za mu ga jarumin Imran har mu nemi taimakonsa alhalin ba mu san inda za mu je mu gan shi ba? Sannan kuma abu ne mawuyaci mu iya kiyaye jarrabawar da zai yi mana. Wajen wannan batu sai Boka Krishna ya ajiye zuciya sannan ya ce, akwai hanyar da za a bi a tafi farautar jarumi. Hanyar ita ce kowane sarki da yake nan ya yi tunanin cikin mutanensa ya zaɓo mutane huɗu wanda ya yarda da jarumtakarsu da kuma gaskiyarsu. Dole ne ya zamana cewa akwai mace guda ɗaya a cikinsu. Bayan kowane sarki ya kawo mutane huɗu, sai a haɗa mutanen duka a sake raba su zuwa kaso huɗu. Kason farko sai su nufi gabas su shiga duniyar farautar jarumi Imran. Kaso na biyu su nufi yamma, kaso na uku su yi kudu, su kuma kaso na huɗu su nufi arewa. Babu shakka kafin shekara ta zagayo sai ɗaya daga cikin waɗannan rukuni huɗu sun haɗu da jarumin Imran sun gabatar masa da buƙatar mu. Idan har suka ci jarrabawarsa, lallai zai taimaka mana ya fitar da mu daga cikin wannan mummunan tashin hankali. Wannan shine iyakar taimakon da ni Boka Krishna zan iya yi a matsayina na bokan da babu kamar sa a doron ƙasa. Sauran aiki kuma ya rage gare ku, ya ku waɗannan sarakuna. Wannan shine furucina na ƙarshe a gare ku. Kuma ba za ku sake ganina ba ko jin muryata ba sai bayan na samu nasara bisa abin da za a tafi nema. Ko da gama wannan jawabi sai Boka Krishna ya ɓace ɓad daga cikin ɗakin fara. Tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Al'amuran da ya ƙara ɗugunzuma hankalin sarakan kenan, kuma suka kamu da tsananin al'ajamin duk abubuwan da Boka Krishna ya zayyana. Sai da aka samu lokaci mai ɗan tsawo ɗayansu bai ce uffam ba. To can sai Sarki Buraisu ya koma kan karagar mulki ya zauna. Ya kawo baran numfashi ajiye. Kuma ya duba gaba ɗayan sarakunan da ke cikin fada ya ce, ya ku ‘yan uwana, ku sani cewa yau na riƙa tabbatar da karin maganar nan wacce masu iya magana ke cewa komai nisan gari akwai wani gari a gabansa. Ban taɓa zaton cewa a halin yanzu akwai wani boka mai daraja ba wanda ya fi su.